Allah ce wallahu yuhibbul muhsinin. Ubangiji yana son masu ihsani. Masu ihsani tsakaninsu da Allah, masu ihsani tsakaninsu da mutane. Ihsani tsakaninka da Allah shine kadai tashi da ibada. Shine manzon Allah ya fassara shi lokacin da mala'ika Jibril ya tambaye shi, akhbirni an al-ihsan, sai ce an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ka bauta ta Allah kamar kana ganin sa, dan in baka ganin sa yana ganin ka. Kaga cikakken imani da tauhidi ne zai saka wannan. Shi yasa Allah ce bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kuma ya ce wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa wa ila Allah aqibatu al-umur. Ihsani tsakaninka da Allah kadai tashi da ibada, ɗayan tashi subhanahu wa ta'ala, ganin girman sa da jin tsoron sa. Ihsani tsakaninka da mutane shine al-infaq, ciyar da dukiya, kyauta da dadar magana, qaulun ma'ruf wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatbawha adha. Mu'amalar su ba tare da algushu ba, mu'amalar su ba tare da ha'inci ba, sakin fuska idan ka gamu da su. Manzo Allah ce la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka bi wajhin talq. Karkare na aiki na gari komin kankantarsa, ko da ka saki fuska ne ga dan uwanka. Dole sai mun yi ƙoƙarin koyan wannan, su wannan suna cikin ihsani. To masu irin wannan su ne waɗanda aka tanadin aljanna dan su. Wallahu yuhibbul muhsinin.